Ana ɓoye min wani abu. Gidan su Yazid na je. Wai ya yi tafiya. Tunda ya yi tafiya shi su ma bai musu waya ba. Mummy, ya za a yi haka ta faru?
Sha sha sha. Ina tunani. Kin zubar da mutuncinki, sannan kin zubar da namu mu iyayenki. Ta ya za a ce a matsayinki na ƴa mace ki kama hanya ki zari jiki ki tafi har gidan saurayi? Eh, wa ma ya sani ko iyayensa ne suka hana shi ma ya ɗaga wayanki. Kin kama hanya kin zari jiki, wato kin tafi bikon sa ko? Ina so ki faɗa min. Kyau ya fi ki, ko ko ya fi ki ilimi ne, ko ko ya fi ki asali? Asali ma dukiyar da mahaifinki yake da shi mahaifinsa ba yi da shi.
Ina son sa ne, Mummy. Wallahi baki san irin son da nake masa ba. Kuma akan me zan bi shi gidansu don kuɗin sa, Mummy? Zuciyata ce kawai take bibiyarsa. Ba zan iya rayuwa ba Yazid ba, Umma. Da shi na sara rayuwata tun fil azal. A nemo min shi, Mummy, dan Allah. A nemo min shi.
Lallai wannan abin naki ya wuce tunanin ikon Allah. Zamani mai zuwa da na yanayi kala-kala. Amma mu zamaninmu ba haka yake ba.
Menene? Kai, bari mana. Haba Yazidu.
Malam, dubi yadda Yazidu yake zuba wa kanshi ruwan zafi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Me haka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Umma, ai bai zafi ba. Bai tafasa ba. Bai tafasa yadda nake so ba, Umma. Na so a ce ya tafasa ta yadda zai ɗaye min fatar jikina. Umma, na so in ji fiye da yadda kika ji a lokacin da na watsa miki ruwan zafi. Ina so rama miki abin da na yi miki ne da kaina, Umma. Me amfanin rayuwata? Me amfanin wannan rayuwar tawa, Umma? Rayuwar da ke cike da izgili da wulakanci ga iyaye. Shikenan fa, Umma. Shikenan yanzu a riƙa ba da tarihi na akan wanda ya taɓa watsa wa mahaifiyarsa ruwan zafi. Ya mare ta da hannun shi. Ya kuma kira da mahaifinsa bawa. Ya kuma saka shi aiki masu matuƙar wahala, Umma.
Sai da na zame muku abin tsoro. Daga kun ganna Umma kuna neman ku buya. Ya zan yi da rayuwata?
Yazid, ko kaɗan baka taɓa zame mana abin tsoro ba. Mahaifiyarka shaida ce.
Kuma tun daga lokacin da abin nan ya faru a gidan Alhaji, lokacin da na ji muryarka, sai in taho da gudu, amma ba zan bari ka ganni ba, sai in laɓe a bakin katanga ina leƙen ka. Saboda gudun kar ka gani ka aikata wani abu na laifi.
Ha! Kai kai.
Dan Allah zan roƙe ki alfarma guda ɗaya. Ki karɓo wuƙan nan ki yanke min wannan hannun nawa. Dan Allah.
Akan me za a yanke maka hannu Yazidu? Yazidu, ko farcen hannunka da yake haɗe da jini da tsokar jikinka ba zan iya yankewa ba, ballantana hannunka. Akan me?
Ka riga ka yi nadama. Duk wannan abubuwan da ka aikata, ka yi shi ne a cikin rashin sani, ka yi haƙuri mana. Idan har ka yanke hannunka yanzu, da wannan hannun kuma za ka yi aikin lada ka kyautata wa iyayen naka wajen ganin cewa ka musu laifi.
Abba, ba na son wannan hannun. Ba na son gan shi a jikina. Na tsani wannan hannun, Abba. Abba, idan Umma ba za ta iya ba a matsayinta na mace, dan girman Allah Abba ka taimaka ka cire min wannan hannu.
Mun riga mun yafe maka. Kawai ka bari.
La ilaha illallah Baba.
Ya ce ka yi haƙuri. Mun riga mun yafe maka. Mun yafe maka.
Allah, Allah ka ba Abdul lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka raya min Abdul Allah.
Wayo, wayo Allah.
Mu tafi ko?
Allah, Abdul ina. Wayo Allah.
Mu je, mu je. Taho, taho, taho. Taho.
Allah ga Abdul. Na yafe maka ɗana. Wallahi na yafe maka. Na san cewa ka yi nadama. Akwai mutane da dama wanda suka aikata laifi fiye da abin da ka aikata, amma ba su yi nadamar da kai ba. Kuma Allah yana kallon ka, ya kuma san me kai. Dama Ubangiji yana son masu waɗanda suka yi laifi su zama masu tuba. A yafe maka.
Sosai. Ni ma na yafe maka Yazid. Kuma wannan magana na riga na gaya maka tuntuni, mu ya kamata mu nemi gafara a wajenka.
Na yafe muku. Ubangiji Allah ya gafarta mana baki ɗaya.
Yaron nan severe pneumonia ke damun shi. Ko dai kuna kwana da shi cikin AC ko kuma kuna masa amfani da ruwan sanyi.
A'a dakta. Ba a taɓa masa wanka da ruwan sanyi ba. Sai dai in kwana a AC ɗin.
Amma likita, da Allah ya kake ganin jikin yaron nan? Kana ganin zai samu sauƙi yadda muke so ko likita?
To amsa nan ba ta bace, amma dai abin da zan faɗa maka shine insha Allah zai samu sauƙi sosai, domin na hango sauƙin.
Insha Allah.
Sai dai abu ɗaya da ke damuna shine yaron baya numfashi sosai. Yanzu haka oxygen muka sa masa, amma duk da haka numfashin bai zuwa da kyau.
Likita, abin da nake so da kai shine ya kamata yaron nan ina ganin mu ɗauke shi mu tafi da shi Turai. Ka san can akwai ƙwararrun likita fiye da ku.
Idan aka yi kuskuren ɗaga shi daga asibitin nan zuwa wani waje, komai zai iya faruwa kafin a kai can ɗin. Saboda haka idan ma kana tunanin ka ɗaga shi daga asibitin nan, to dole ne ka jinkirta har sai ya samu sauƙi sosai. Sannan sai a ɗauke shi, ko ma ina za a kai shi sai a kai shi.
From Greenland.
Bai haka jiya? Kar ki musu banna mana, ke ba tsawo ba sai ki gige ki kira su ki rufa musu kawo. Ba sai ki ce a zo a ciro ba.
Sai gajarta fi rigima. Gashi. Ke muke jira. Ya zaki zaki na take da kili. Za mu saurar jiran ki ne?
Yanzu. Na'am, ɗaukar nuna wasu hannu.
Wa nake ga kaman Yazid? Yazid? Aka ce mun kayi tafiya. Me yake faruwa?
Nafisa, dan girman Allah ki fita daga sabgar ki je ki rayuwar ki daban, ki ni tawa daban. Ki nuna kamar baki sani ba, mu ci gaba da rayuwa.
Hajiya, wannan dama shine Yazid?
Shi ne Alhaji.
Me yake faruwa don Allah ka gaya min.
Cire rayuwarta a kanta. Da ka san yadda yarinyar nan take jin ka a rayuwa da baka faɗa mata haka ba.
Nafisa, mun yi hannun riga ni da ke har abada. Mun rabu har abada. Ki je ki nemi wanda ya dace da ke. Amma ni sam yanzu rayuwa ta ba ta dace da ke. Dan Allah ki
Har abada kai ne mijina Yazid.
A'a, Hajiya, wannan ba magana nan wurin ba ne. Bai kamata a yi shi a nan ba. Yazid, za ka iya bin mu zuwa gidanmu? Domin akwai abin da nake so ka sani a lokacin da yarinyar na ta daina ganin ka. Ya kamata ka san me ya faru. Kuma ni kan kaina akwai abin da nake so in sani. Daga labarin da nake ji a gare ka da halin da na ganka a ciki yanzu, na tabbatar da akwai dalili. Da haka ya haƙuri ka biyo mu zuwa gida. Ka ji ko? Goma.
Wannan shine labarina da abin da ya faru a kaina tun ina ciki kafin na fito duniya, da kuma irin rayuwar da na yi a duniya da na shigo cikinta. Duniyar da na koma, ina fatan ina ma a ce ba halicce ni ba. Na zaɓi in faɗa muku wannan labarin ne ba don komai ba, sai don Nafisa hankalinta ya kwanta, ta yi gaggawan cire ni a cikin zuciyarta, saboda ko kaɗan ban dace da ita ta ko'ina ba. Na gode.
Daddy. Idan Allah kar ku bar shi ya tafi, Daddy.
Yazid, dawo, zo ka zauna.
Da ku bar shi na tafi. Wannan lamari ne wanda yake buƙatar a zauna.
In dai ni ne Hajiya, ba sai an zauna a kaina ba. Ba sai an zauna ba, wallahi na yafe. Duk abin da yake cikin duniya da ƙirƙirinta, duk na haƙura da shi, na yafe.
Banda ni, Yazid. Banda ni. Saboda ni ina da muhimmanci a rayuwarka. Na fi son ka a yanzu saboda kana buƙatar abin da zai dawo da farin ciki.
To, wato har yanzu kina son sa kenan, ko?
Har abada, Daddy.
Okay. Anyway, na ji. Yanzu kai ka shirya auren 'yata? Idan ka shirya, ko gobe ne zan auren maka da ita. Ba kuma ina nufin shiri na abin da za a kashe akan hidiman ba, ko kuma inda za ku zauna. Duk waɗannan abubuwan mu za mu yi maka, ba ma neman komai a wurinka. Domin dukkan abin da ‘ya'yana suke so, ni ma ina son shi. Matsawar abin nan bai saba ma shari'a ba.
Kuma dukkan waɗansu quality da ƙa'idoji da ake so a ba mutum aure, kai ma ka cika su, kana da su. Don haka na yi alƙawarin zan baka auren 'yata. To amma baka sani, akwai abu ɗaya da nake so in gaya maka. Ina son kafin ka bar nan ka tabbatar mana tsakaninka da Allah kuma har cikin zuciyanka kana ƙaunar 'yata.
A da na fara yunƙurin cire ta a cikin zuciyata saboda na bar yanayin da ta sani na wadata, manyan motoci da suturu na alfarma. Amma yayin da duk mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan halin, kuma masoyiyarsa ta ci gaba da san shi, ina ganin babu abin da ya fita a rayuwa. Don haka matsayin Nafisa ya ninku a zuciyata fiye da da, da haka ya zama dole in riƙe ta hannu bibbiyu. Sai dai ina da wata alfarma da zan roƙa a wurinku.
Ka roƙe ni duk abin da kake so ka tambaya kuma ka roƙa, zan yi maka su da yardan Allah ko me.
Ba na so a yi min komai na wannan auren da za a yi. Na fi so a banni in je in nemi komai da kaina. Sannan ina so Nafisa ta yi haƙuri, ta yi kuma yi alƙawarin za ta zauna a duk matsugunin da na nema mana.
Alhaji, dakta na son magana da kai a ciki.
To. I'm sorry, Alhaji. We lost you. Yaron ya rasu. Sai da ya haƙuri.
Likita, na ce ya muka da kai. Sai da gaya maka cewa yaron nan a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje. Ka ce min ba haka ba za ka iya. Ya ka ce min ya mutu. Ka tada shi in ba ka bar ta dukan ka wallahi.
Alhaji, sama da shekara 30 ina cin wannan aikin. Wannan is normal. Amma magana in tada wannan yaro ba zan iya ba. I'm sorry to say.
Haka Allah ya so.
Ƙarya kake, baka san Allah ba. Ka ɗauka kana da ikon tsara kanka rayuwa yadda ranka ike so? Ka manta da mahaliccinka? Wallahi. To abin da ya same ni kai ne.
Hajiya Fadila, yanzu ni kike gaya wa irin waɗannan maganganun saboda Allah?
Na faɗi, babu wanda i dace in gaya irin waɗannan maganganun a duniya banda irinka. Da mun yi haƙuri. Tun farko irin wannan da bai same mu ba, amma kai ka ƙirƙiri dabaru irin na ƙashin kanka. Ka kasa runguman kaddara, wanda duk wanda bai yi imani da ita ba, imaninsa bai cika ba. Ka kori ɗana yanzu. Tun sabida kawai ka samu wani. Kana tunanin numfashinsa da rayuwarsa a hannunka suke? Wallahi, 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 ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka, ka fita min daga ɗaki.
Hajiya Fadila, zan fita miki daga ɗakin ki yanzu nan. Amma ina son ki sani, idan na tafi zuwa gobe da safe aka ga gawata, Kina ɗaya daga cikin waɗanda dalilinsu na mutu. Kina ɗaya daga cikin waɗanda dalilinsu zuciyata ta fashe na mutu. Na mutu miki.
Alhaji.
Tun safe kana abu ɗaya baka kare ba?
Wallahi umma.
Ikon Allah, to bari in shanya maka wannan tunda na ga kamar duk ka ɗaure su.
A umma. Umma, dan Allah ki bari. Ba na son abin da zai taɓa min lada na yanzu. So nake in tara lada da yawa ta yadda kyawawan ayyukana za su rinjaye abin da na aikata a baya.
Duk na fahimce ka Yazidu. Amma ka sani da ni da mahaifinka kullum a cikin sa maka albarka muke. Kuma insha Allah albarkar tana tare da kai. Mahaifinka ya gaya maka abin da ya faru a gidan Alhaji?
A'a, bai ce min komai ba.
Ina ga kaman bai gaya maka ba ne dai saboda tunanin ko kana ganin sa har yanzu a matsayin iyaye, saboda kar ka ji kaman ƙaninka ne irinsu.
Ba dai Abdul ba.
Shi ma ka riƙe sunan shi.
Ikon Allah. Allah yana kallon mu duk abin da muke yi kuma yana ji. Ya ƙyale mu ne kawai ba da mun isa ba. Na tabbata yanzu Alhaji da Hajiya suna cikin mummunan baƙin ciki da tashin hankali. Amma na ji daɗi da Allah ya nuna musu isa su.
Allah ya ji kanshi.
Hello Kamal. Wallahi dama saboda kai na kunna wayar. Ok, to shikenan sai ka zo. Allah ya kawo ka lafiya. Aha. Nafisa, sai yau? To shikenan. Zan zo insha Allah. Ina nan zuwa. To na gode. Ka ji yadda rayuwata ta sauya, wanda sauyin kuma ya zama mini alkhairi.
Yanzu Yazid, yanzu mai gadin nan shine mahaifinka?
Shine mahaifina. Kuma a idanunka Kamal na yi masa abubuwa marasu daɗi wanda kai shaida ne.
Oh my God, gaskiya wannan labarin na yi matuƙar mamaki. Sai ka ce a fim? Gaskiya duniya na bani tsoro wallahi. Yazid, yanzu aikin me kake yi?
Bana aikin komai, illa zama a gida in bauta wa iyayena. Bayan wannan babu wani abu da nake yi.
Yazid, mutum mai kwalin digiri irin ka, ai bai kamata ya zauna ba shi da aikin yi.
To ina gatan? Iyayena su ne gatana, kuma su ba kowa ba ne ba kuma 'ya'yan kowa ba kuma babu wanda suka sani.
Ka yi haƙuri. Kana da gata.
Wani gata to nake da shi?
Na takardun makarantarka. Ka je ka ibo takardun makarantarka. Za mu je neman aiki. Mahaifina yana da influence a NNPC da State House, wurare daban-daban. In Allah ya yarda ba za a rasa yadda za a yi ba. Kana da gata.
To na gode Kamal. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai.
Mun gode kamar. Allah ya saka da alkhairi kuma Ubangiji ya biya ka abin da ka yi.
Ai Umma, ba wani abu ne wannan, yi wa kai ne. Gaskiya. Mun gode. Mun gode ƙwarai.
To Umma, mu za mu koma.
To za a koma?
Eh.
To mun gode.
A huta lafiya.
Mun gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sanda dawo.
Yawwa. Hajiya Fadila, na zo miki da albishir babba.
Babu. Babu wani albishir ɗin da zaka zo yanzu da shi zuciyata ta yi haske. Babu albishir ɗin da zaka zo min da shi. Zuciyata ta yi farin ciki.
Albishir ɗin da na zo miki da shi dama ina son in gaya miki cewar na samo gidan da su Yazid suka koma shi da iyayensa. Da wannan dalili ne yasa nake son yanzu ki shirya mu tashi mu je mu ɗauko ɗanmu ya zo ya ci gaba da zama a gurinmu a bisa tarbiyyar da muka ɗora shi a kanta tun farko. Dama abubuwan da mutane suke faɗa ai jita-jita ne, ba a ji daga bakinmu ba. To kin ga yanzu muka ɗauko shi ya sai mu ɗora shi akan daidai, dama akan haka muke tafiya.
Allah sarki. Allah sarki Yazid. Ina ƙaunarsa. Yaron da ka riƙe shi tun yana ɗan Yazid. Har ya kai shekara 30 a hannunka. Saboda mugunta aka raba ka da shi.
Kin gani Hajiya, duk wannan zancen fa ya zo ƙarshe. Ki tashi ki shirya mu je mu ɗauko ɗanmu. Iyayensa ma ni na tabbata ba za su ce mana a'a ba domin sun san muhimmancin mu a gurinsu. Kin ji?
To alhamdulillah Nafisa, na samu aiki. Kuma aiki kyau. Insha Allah gobe zan je Abuja zan yi documentation.
To Allah mun gode maka. Mun yi murna sosai.
To ai baki tambaye na ina na samu aikin ba.
Ai ko da aiki ko ba aiki ni zan iya auren ka. Kawai shine abu guda ɗaya, ma'aifina ne har yanzu yana gani kamar ba za ka aure ni ba.
To ai abin da nake nema ya riga ya tabbata. Amma ba komai, insha Allah gobe mahaifina zai zo tare da 'yan rakiyarsa.
Yawwa, yanzu na ji magana. A ina aka samo aiki?
Wuri biyu ne dai. Akwai aviation, akwai NNPC. Amma an yi min waya dai an ce in zaɓi guda ɗaya a ciki kawai. Wanne kike gani ya kamata in zaɓa?
NNPC shine zan samu time ɗinka kuma ka samu time ɗin aiki.
An gama mai list.
Malam Tanimu, ku yi haƙuri, ku yi wa Allah ku mayar min da ɗana Yazid. Mu je mu ci gaba da zama da shi. Wallahi duk duniyan nan babu wani mahaluki da muka riƙe shi a matsayin ɗa face Yazid. Ko ba haka ba ne Hajiya?
Wallahi ni kaina ban so haka ba Malam Tanimu, ka yi haƙuri. Ka duba ɗan nan tun yana ƙarami muka ɗauke shi, ka duba irin tsananin shakuwar da ke tsakanin mu da shi.
Kuma Malam Tanimu, ina son tabbatar maka har yanzu Yazid yana da gado na. Saboda duk maganganun da ake yaryadawa a cikin gari jita-jita ne, ni ba a ji ta bakina ba. Amma har yanzu ina da tabbacin abin da zan tabbatar wa duniya cewar Yazid ɗana ne.
Dakata, ba mu ya kamata ku roƙa ba, shi ya kamata ku tambaya, tunda yanzu yana da bakin da zai iya ba ku amsa. In ya amince, ba ni da matsala, in ko bai amince ba, to mu ba mu da ikon da za mu tursasa shi.
To wannan ai, insha Allah mai sauƙi ne, alhamdulillah. Yazid ɗana, ina fatan ba za ka ƙi ni.
Kar ka sake kira na ɗanka.
Dan ni ba ɗanka ba ne, ka je can ka nemi ɗan naka. Dan ni a duniya babu wanda ya cutar da ni irin ka.
Haba Yazid, mene maka bayan riƙon irin na amana da ne maka, na nuna maka dukkan gata da so da ƙauna?
To ai a banza, a banza kuna kallo na na kama hanyar shiga jahannama, amma ku ƙyale ni. Kuna kallo na nake cin mutuncin mahaifina da mahaifiyar da tare ni ciki na wata 10. Ta sha wahala wajen naƙudan haihuwata, amma ba ku taɓa tsawatar min ba. Musamman kai Alhaji, baka taɓa ɗaga yatsa ka nuna min ka kwaɓe ni ba. Wannan zaka kira so? Ina son yake anan?
Yazid, wannan shine babban dalilin da isa na dawo da kai gurinsu. Amma yanzu ka dawo gurina mana.
Wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen faɗa maka cewa ƙarya kake yi ba. Gani kai ka samu naka ɗan na jini, shi yasa ka jefe su da nasu ɗan. Saboda kana tunanin cewa dukiyar da ka tara ya isa ya raya maka ɗanka. Ka manta cewa dukkan rayukanmu yana hannun Allah subhanahu wataala. To ka sani, duk gatan mutum idan lokacin sa yi dole ya mutu.
Kai haƙuri, wallahi tallahi muna son ka. Ma ka san muna son ka.
Hajiya, dan Allah ki shiru. Ina ɗaga miki kafa ne saboda baki kika kirkiri waɗannan abubuwan da suka faru ba. Da haka ki riƙe girman ki, ina ganin darajar ki har yanzu. Amma kai Alhaji, wallahi wallahi ba na son ganin ka, ba na son jin muryarka, ba na son komai daga gare ka. Da haka dan Allah ku tashi ku fita daga gidan nan.
Haba Yazid.
Ku tashi ku fita daga gidan nan nace.
Shikenan. Mantani, don Allah. Idan Allah ya sa kun amince za ku dawo min da ɗana, ina da ninkin ba ninkin waɗannan kuɗi zan ba ku.
Idan kuɗin ka ɗin banza da wafi, ko tun farko ba don kuɗin ka na baka Yazid ba. Na baka Yazid ne saboda kukan da ka zo min da shi.
Yazid.
Ku ɗebi wannan ƙazantar wacce a dalilinta ne yasa kake wa mutane tinƙaho. Ku ɗebi abinku.
Yazid.
A dalilinta kake ta ƙababa. Mu ba ta dame mu ba a gidan nan. Wallahi ba ta dame mu ba.
Yazid.
Alhaji.
Yazid.
Zo mu tafi.
Ku ɗebi ƙazantar ku, ku ɗebi ƙazantar ku, ku tafi da ita. Mu ba ta dame mu ba. Ga kayan ku nan, ku ɗiba ku tafi.
Na ga baka iya walwala ba. Da na ka dafa ƙirji lafiya?
Haka kawai na ji ƙirjin yana ya canza mun, yana bubbuga mun ba yadda na saba ba.
Sannu.
Ah.
Alhaji, Alhaji. Direba. Asibiti. Ya. Juya direba ce ya tafi. Juya mata ba ta juya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Kaka mata da Allah ka banni. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunusi? Yaya? Na ji shiru. Har yanzu?
Gashi ido sun ban da kuɗin nashi ko Ba inda ke magana ke shi sai dai idanu.
Har yanzu? To me zai hana a raba mana, a raba kayan?
Saurin me kake? Wannan karkari dai ba zai wuce wata 2 ba. Ake gama da ni ba abin da nake baƙin ciki da shi ke ɓata min rai irin fama da wankin kashin da nake yi. Ita samu daren mata tashin ga maka huhun mahu Ba abin da take iya tsinawa. Idan ba isasshen lafiya da ita ba.
Ita matan.
Au.
A'a, Hajiya. Kaji, sannu Hajiya. Wannan mata Allah ya saka miki da alheri. A'a. Wallahi kina ɗawainiya wani lokaci.
Alhaji, ka yi baƙi. Na san kana ji na ko da ba za ka iya amsa min ba. Don Allah ku yi haƙuri. Ya yi baƙi ne za su zo su duba shi. Ina son ku ɗan fita daga waje. Eh, eh.
Bala? To, Allah ba shi Da jira daga wajen.
Amin, amin. Sun.
To Allah ya bashi.
Amin, amin.
Alhaji, ga wannan cek ɗin naira miliyan 10 ne. An lissafa za su kai kimanin naira miliyan 1 da ka siye ni shekaru 28 da suka shuɗe. Na baka wannan kuɗin ne ba don komai ba sai don ka cire a ranka cewa ni naka ne. Allah ya baka lafiya.
Haba Yazid, haba Yazid, a wannan halin da ike ciki?
To Allah ya sauke. Allah ya bashi lafiya.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kama da mu. Lallai ma.
An shigo?
To bari ku je in gaya muku. Duk abin da kuke yi muna sane da ku. Ina ma sane da ku. Batun dukiya Alhaji ya riga ya gama raba mana gado. Ni ya bani. Ya kai gidan marayu. Ya kai sansanin 'yan gudun hijira. Wasu.
Alhaji?
Lokacin da kuka kai masa ziyara, ya san dukkan abin da kuka faɗi kuma duk abin da kuke kullawa. Alhaji ya riga ya sani.
Amma mu lokacin da Alhaji kenan bai taɓa gaya mana irin wannan maganar da kike gaya mana ba. Kin san mu yayinsa ne ba.
Gaskiya. Gaskiya Hajiya.
Ko za ka yi min musu? Gashi wannan muryar suwa ne?
Sunusi, ka dai ji abubuwan da ke ciki ko? Wallahi akwai munafunci a ciki.
Hajiya, girman Allah, girman ma'aiki. Wannan magana a bar ta ana. Kar ka kai ga kotu, a yi haƙuri.
Ku fice. Ku fice. Barayi. Ba mutane barayi wallahi.
Mene ne daga murya? Mu je bala, mu je don Allah.
Munafukan banza, munafukan wuce waɗanda ba sa so don Allah. Sai don abin duniya kamar ku ba za ku kwanta kabari ba. Inda ita kuma in kuna tunanin zai mutu inda ya tafi sai kun tafi. Karshen ta ma ba za ku ci abin ba za ku tafi.
Bala, an yanka ta tashi. Yanzu mutumin abu da zai mana kenan? Ban taɓa zaton zai mana haka ba.
Tuƙa shi. A'a. Mutum ya kwashe dukiyar shi gaba ɗaya ya rabas. Kamar ya san zai mutu. Ba ka jin akwai hannun matansa a ciki?
In ba laifinta ba, Shi ina ga hankali da kuma ƙarfin da zai aikata haka? Ta kwashe dukiya ta raba kaf, ta ɗibi nata. Wato kenan mu an ba mu a huhu mu a igiyar ruwa. Kaga kenan yana mutuwa shi kenan ba mu da tsuntsu, ba mu da tarko. Ƙarshen ta sai ɗan sauran duk kadarorin da ya rage in ma an sai da su kenan inda rabon mu.
To in ma ta bari kenan.
Kai, kar ka je ni zuciya ta yi bugun uku uku yanzu.
Sunusi. Watan a yanzu dai kawai mutum kai ya dogara ga dukiyar wani. Ya dogara ga dukiyarsa. In ka dogara ga dukiyar wani, to wallahi mutum sai ya kashe kansa a banza a wuta. Ka san ko lalle talaka zai mutu.
Wannan haka ne. Allah ya ba mu ikon neman dukiyar tamu tunda sauran ɗan sauran ƙuruce rayuwar tamu. Amma wannan ai gaskiya, wannan gaskiya ni ba zata ba wallahi. Wannan ai ya kai mu ya baro mu wallahi. Hai hai.